Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Fatin Jidda na marubuciya Momin Irfan, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kwanta Fati tai tana jiran tsammani, su Musti kuwa suna can sun kama wani ɗaki a cikin hotel ɗin. Ɗaga waya ya yi yana kiran wata babe da take tare da su. "Hello babe, ya dai, komai ya yi normal kuwa?" "A komai normal, ga ni nan ma ina jire su." "Ok, kin san ya za a yi? Lantus tana kusa da ke kuwa?" "A muna ma tare." "Ok, please ku riƙo su ku kawo su ɗaki mai namba 105." "Haba Musti, me ka mai da mu ne? Mata ne fa ba maza ba. Yaushe za mu iya ɗauko maka su?" Musti ya ce shi kenan, ba kuɗi kuke so ba, bar su a nan, za mu zo mu ɗauki kayanmu. "Oh, yanzu na ji daidai, ka ce biyan mu za ka yi. Ai na ɗauka a Bati za mu kawo maka su." Tuni Musti ya yi hanging ɗin phone ɗin nashi yana murmushi mai ƙayatarwa. Komai zai dawo daidai. Wani ɗan matashi ne kusa da Musti ya ce, "Ya dai, komai ya yi daidai kuwa?" Murmushi Musti ya ce, "Yes." Fati duk ta gama jin hirar da suka yi. Tela kamar mai baccin gaske haka su Lantus suka kinkime suka fara tafiya da su. Fati da ta ga idan har suka bari suka shiga ɗakin da su, mai ceton sai Allah, sai da ta bari sun fito harabar wajen ta ja da baya ta tsaya. Kallon kallo suka fara yi tsakanin ita da su. Da Allah malamai ku sakan min sista ku kama gabanku. Lantus tana tsoron Fati matuƙa, amma da ta tuna Musti ne ya ce ta kai su zai ba ta rabonta, tsoron nan ya fice mata domin kuwa Musti baya kyauta kaɗan. Lantus ta ce an ƙi a sake ki ɗin, umarni aka ba mu kuma dole mu kai ku inda aka ce. Fati nuna Lantus sai da ɗan yatsa ta ce ni kike faɗa mu cewar ba za ku saki min sista ba? Lantus, ni Fati kike faɗa mu haka? Hala dai kin manta da wace ce kike tsaye da ita. To wallahi tun muna mu biyu da ke gwanda ku kama kanku kafin ranku ya yi mummunan ɓaci. Ba damuwa ta ba ne, kin san abin da zan aikata da abin da ba zan iya aikata ba in har akan sista ɗina ce. Lantus ta razana sosai da batun maganar Fati, domin ko babu wanda bai santa ba in har akan rashin mutunci ne. Idan ta tuna kuɗin da za ta samu sai tsoron ya ɗan ragu. Lantus ta ce kin ga, tun muna shaida juna kar ki ba mu wahala ki wahalar da kanku, gwanda kawai mu je. Ta ce tsaya, za ki sake mu tafi ne ko kuwa sai ranku ya ɓaci? Nan take Fati ta zaro wuƙar jikinta, wallahi ko ku sake ta ko ne muku bulle, kun san zan iya ko? Lantus fa kuɗi ya rufe mata ido. Fati ta ɗaga wuƙar kenan sai ta ji an damƙe mata hannu ta baya. Ƙoƙarin ƙwatar hannun da take amma babu dama domin kuwa damƙa ce ba ta wasa ba. Ran Fati ya ɓaci matuƙa domin dare ne yake ƙara yi. Magana take cikin ɓacin rai da ƙunar zuci. Ko ma wane ne wallahi ya sakar min hannuna. An faɗa muku kowa ɗan iska ne? Wallahi a sakar mana hannu kafin na yi kururuwa in ce ga kwarto, ko kuma ku je ku faɗa ma Musti wallahi na fi ƙarfinsa har abada. Muna tare da Allah. Ki faɗa masa har abada ba zan taɓa watsar da mutuncina ba. Ko an faɗa masa ko kowa ɗan iska ne irin shi har da ke. Ku bar wurin nan kafin ranku ya ɓaci. Lantus da ta ga ta auna arziki babu shiri suka saki Jidda suka kama kansu. Fati juyowa ta yi za ta yi ma wanda ya riƙe mata hannu jaraba, kasancewa har yanzu yana riƙe da hannunta. Ta ce kai kuma da Allah sake ni, idan kun ga mutum sai ku ɗauka kowa ma ɗan iska ne kamar ku. Bata ɗaga ido ta kalle shi ba, ita dai tana ƙoƙarin yadda za ta cire hannunta daga nata. Bata ankara ba sai ta ji an rungume ta sosai. Fati bata san lokacin da ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Nan take jikinta ya fara rawa tana roƙon ko ma wane ne ya sake ta. Jikinta sai rawa yake yi. Nan take Umar ya sake ta. Fati bata tsaya wata wata ba ta kama Jidda ta saka ta a cikin mota. Tuni ta figi motar ta bar harabar hotel ɗin. Babu inda baya rawa a jikinta, tana driving tana goge hawayen fuskarta. Domin kuwa tunda take babu wanda ta taɓa yadda ya rungume ta haka. Ta san dai tana tafawa da maza ko kuma ta ɗan zauna kusa da su, jikinsu yana gogan nasu. Jikinsu yana gogan na juna. Ƙara goge hawayenta ta yi ta ce, yau da yau bata zo mana a sa'a ba a rayuwarmu. An so a ruguza mana rayuwa. Allah ka kai mu gida lafiya ba don halinmu ba.
Allah ka saka mana abin da aka yi mana da kuma wanda ɗan iskan na can ya soye mana da kuma wanda ya taɓa ni, don wallahi ban yafe ba. Tana tafiya tana kukan zuci, da ƙyar ta iya isa gida. Mai gadi ya buɗe mata gate ɗin. Haka ta kama Jidda da ƙyar ta shigar da ita part ɗinsu. Tana roƙon Allah ya sa ta farka kafin gobe da safe. Kasancewar 11 na dare suka shigo cikin gidan. Mom ɗinsu kuwa tuni ta yi nisa da baccinta saboda da wuri take kwanciya. Tunani kawai yake yi a cikin zuciyarsa, wace ce wannan? Su waye su? Zan so na san wace ce Fati ɗin nan. Ƙara gyara kwanciyarsa ya yi, ya lumshe idanuwansa. Zan so na san ko ke wace ce Fatima. I'm very surprised da har na iya rungume wata yarinya. Anya ni ne kuwa? Me hakan yake nufi da ni? Oh Allah ka ji ƙaina. Kar na so yarinyar da ba ta da wadatar tarbiyya. Kalamanta ne suka dawo masa a kunne, nan take dariya ta kama shi. Me take nufi da hakan? Nufinta ita ba 'yar iska ba ce? Raina mun wayo za ta yi kawai. But kowa ya ganta ai ya ga wayayyiya kuma wacce ta san maza. But ina za a kai ta ɗazu ne haka? Ina tunanin kamar gun wasu za a kai su ba da yardarsu ba. Me hakan yake nufi ne? Ta tafi, ban san inda zan ƙara ganin ta ba. Oh Allah, ga ni gare ka ne Umar. In fayyace muku, Umar dai kwana ya yi yana ta faman zabga tunanin Fati. Fati ta sace zuciyarsa. Washe gari asuba na yi Fati ta tashi ta duba inda Jidda take, ta ga har yanzu bacci take shararawa. Tagumi ta zabga tana tunanin Allah ya musu gyaɗar doguwa. Jiki ba ƙwari Fati ta tashi ta shiga toilet don yin alwala. Fati tana idar da sallar ta ɗauko Alƙur'ani don yin tilawa. Haka ta ta rera ƙira'arta mai ɗan karen daɗi. Ba ita ta daina karatunta ba sai da ta ga Jidda ta fara motsi, da sauri ta rufe Alƙur'ani ta nufi inda Jidda take. Sista, sannu kin ji? Jidda kuwa ji ta kanta ya yi mata nauyi, tana so ta yi magana amma muryarta ba ta fita sosai. Sista, me ya same ni ne? Yaushe muka dawo gida ban sani ba. Fati ce ta goge hawaye. Fati goge hawayenta ta yi kar Jidda ta gani. Ta ce yanzu ba lokacin yin magana ba ne. Ya kamata ki je ki yi alwala, lokacin sallar asuba ya wuce. Ina tunanin yanzu 9 ta yi. Ke nake ta jira mu je mu gaida mom. Kar ta ji mun daɗe yau ba mu je mun gaida ta ba. Miƙewa Jidda ta yi domin kuwa magana ma wahala take mata. A daddafa ta shiga toilet ɗin. Fati miƙewa ta je ta haɗo ma Jidda tea mai kauri tare da paracetamol don ta sha. Jidda na idar da sallah suka je gun mom don gaida su. Fati kuwa sai Allah Allah take yi kar mom ta gane halin da Jidda take ciki. Har sun juya za su tafi mom ɗin ta ce, Jidda, me ya same ki ne? Carab Fati ta ce mom kanta ke mata ciwo amma na ba ta magani. Ok, jiya ƙarfe nawa kuka dawo? Fati ta ƙara cewa mom jiya go-slow aka haɗa a hanya, sai bayan isha'i muka dawo. Mom ɗinsu ta fara faɗa, ba na hana ku kaiwa dare ba. Twins ku fa kiyaye ni wallahi. Duk da kuka ƙara kaiwa dare ni da ku ne. Tashi ku bani waje. Haka suka taya suka bar bedroom ɗin kamar marasa gaskiya. Tun daga lokacin Fati ba su ƙara fita ko ina ba, kullum suna cikin gida, ba su son fita. Fati tana kwance ta yi rubda ciki tana tunanin abin da ya faru da ita a daren ran da suka je fati. Cikin zuciyarta ta fara tambaya, wane ne wannan? Wallahi Allah ya isa ba zan yafe masa ba. Tsaki dai ta kamo wani tunanin daban domin kuwa ranta ya fara ɓaci. Tana cikin wannan tunani ne wayarta ta fara ruri. Janyo wayar ta ta ɗauka ba tare ta ga mai kiran ba. Ihu ta ji cikin kunnenta, cire wayar ta yi daga kunnenta ta duba lambar, sai ta ga lambar Amis ce. Fati ta ce babe, ya dai wannan ihu haka? Ke kwana biyu ina kiran lambar ki amma ba ta shiga. Sai a riƙa ce min is not reachable, ya dai? Fati ta ce wallahi komai normal. Ya da wannan kira haka? Kin san kuwa na kusa yin birthday? Oh my God, wallahi na manta shaf, yaushe ne hakan? Ranar Saturday ne wallahi, kuma ina tunanin ba a nan za mu haɗa fatin ba. A haba babe, to a ina za a haɗa mana wannan fatin na big girl? Wallahi a Abuja ne, ba wani gari mai nisa ba ne. Fati shiru ta yi tana tunanin anya za ta iya attending ɗin wannan fati ɗin kuwa? Because garin ya yi mata nisa sosai, in ma ta ce za ta yi to ta yaya mom ɗinta za ta yadda ta je ta kwana a wani wurin? Wannan ma ba mai yiwuwa ba ne. Amis ta ce ya dai babe, na ji ki shiru. Ajiyar zuciya Fati ta ce babe, bana tunanin zan je fatin nan.
Saboda akwai damuwa. Damuwa kuma? Wace irin damuwa ce zai hana ki zuwa birthday ɗina? Kin san fa ke ce best friend ɗina. Abun kunya ne a ce ba kya wurin birthday ɗin nan, please ki yi wani abu a kai mana. Fati ta ce okay, zan duba lamarin na gani, maybe na zo, maybe kuma ba zan zo ba. Kin san yadda mom take sa mana ido a al'amuranmu. Ke kanki kin san mom ba ta son mu'amala ta da ke. Wai bata yarda da ke ba. Kawai ki bar lamarin nan, zan san yadda zan yi. Yauwa 'yar gari, zan ba da passport ɗinki because kin san flight za ku taho. Wannan brother ɗin na har yanzu yana jiran ki because kin san har saboda kin san har yanzu bai haƙura da ke ba. Murmushi Fati ta ce Allah sarki sweetheart, ki ce har yanzu yana nan. Ki ce mai na yi fushi tunda baya nema na. Babe, kar ki ce ban faɗa miki ba. Ya yi rashin lafiya ne fa. Wallahi baki faɗa min ba, amma kin faɗa min yanzu da yake taki ce ta kaki. Ba damuwa, sai mun yi waya tukun. Duk yanda na tsara ma zan faɗa miki. Ok, ba damuwa, sai na ji ki. Ta ce to shikenan, na gode. Fati ta kashe wayar ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da tunani. Sa na ɗauka ka ce yau za mu tafi tunda an gama abin da ya kawo mu. Umar yana zaune ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya, hannunsa riƙe da kofi. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci cikin ƙasaita da nuna isa ya ce, ka gaji da aikin kenan. Cikin sauri ya girgiza kai ya ce oga, ba haka nake nufi ba. Kawai na ga kai ne ka ƙosa mu gama wannan mission ɗin, shi ya sa ne maka maganar kan ranka ya ɓaci. Umar ya ce to ba yanzu za mu tafi ba. Kai ban ma san ranar tafiyar mu ba. Oga, cewa kai fa baka san ranar tafiyar mu ba. Alhalin sai a zalzala mana kake yi mu yi mu gama. Umar limshe idanuwansa ya ce Jafar, ka yi abin da na ce maka kawai please, ina buƙatar hutu. Ok sir, insha Allahu. Amma ya maganar zuwan mu Abuja? Ka san kiran na gaggawa ne aka yi min, ana buƙatar ganin ka. Ba na tunanin zan je Abuja nan Jafar, maybe kai ne za ka je ka wakilce ni. Please kar ka dame ni da surutu, ka je kawai, sai na neme ka. Ya yi mishi nuni da hannunsa don ya fita. Jafar tafiya ya amma yana tunanin abin da ya samu ogansa. Domin kuwa shi ne shaidarsa na rashin son zama a garin Kaduna. Amma abin mamaki cewa yake bai san ranar tafiyarsa ba. Allah ya sa koma menene ya zo ma ogan nasu da sauƙi. Domin kuwa ogan mutumin kirki ne. Allah ka sa ko menene ya samu ba tare da ya sha wahala ba. Haka Jafar ya tafi yana ta maganar zuci. Fati na hango durƙushe a gaban mom ɗinsu. Na ce bari in ji wane ƙaryar za ta shirga mata. Mom, dan Allah ki bar ni in ji Anty Fa'iza ba za ta ji daɗi ba. Tunda har ta kira ki ta nemi alfarma, kin san idan kika hana ni ba za ta ji daɗi ba. Kuma kin ga Dad ya ji labari, shi ma ba zai ji daɗi ba. Zai ga kamar baki damu da ƙanwarsa ba. Ai ƙanwarsa kamar ƙanwarki ce. Duk da dai Dad yana da kawaici, please mom. Suna cikin magana ne Jidda ta shigo ɗakin, daga ita sai shimu da gajeren wando. Mom na ganin ta ta haɗe tana kallon ta. Ta ce twins, yaushe aka fara? Jidda zama ta kusa da ita ce mom, wallahi zafi nake ji shi yasa na saka. Amma ke ma kin san wannan ba irin shigar mu bace ko? Abin da yasa na sa ma na ga babu wanda yake shigo mana gida ba tare da izini ba. Shi yasa ma na saka. Kuma sis ta gudu ta bar ni, kun zo kuna ta hira. Fati kallon ta ta ce da Allah malama ki mana shiru, muna maganar hankali kin zo sai zuba kike yi kamar aku. Baki Jidda ta turo ta ce wai na Allah mom, ni da sister waye girmi wani ne? Ni dai na san ko minti 10 bata bani ba wallahi. Ta ƙarashe maganar kamar za ta yi kuka. Mom ta ce to a koki sai ki zauna kina mata kuka da yake abun kuka baya miki wahala. Ke kuma ki tashi ki shirya gobe ki tafi can ɗin. Kuma sati ɗaya kawai na ce ki yi. Kuma sati ɗaya kawai na ce ki mata, kar ki ƙara. Kar ki ƙara, kar ki rage wallahi. Ke kuma, ta nuna Jidda, ki je ki cire wannan kayan nan kafin ranki ya ɓaci a cikin gidan nan. Ku wuce ku bani wuri. Tana son jin farkon zancen amma ba dama. Fitowa suka yi suna ta faman gwara kawuna. Fati ta ce wallahi sister, ban san me yasa mom ba ta sakar mana fuska mu yi hira da ita ba yadda ya kamata. Sannan mu ringa faɗa mata damuwar mu, ban san dalili ba. Taɓe baki Jidda ta ce kanki ake ji sai yanzu kika san da haka? Ke bara fa na faɗa miki, wallahi mom ta fi damuwa akan business ɗinta sama da mu. Idan mun yi mata complain ba.
Ba kya ji tana cewa don wa take business ɗin in ba don mu ba? Ni wallahi tun ina damuwa har ma na daina damuwa akan wannan lamarin. Sista, wai ina za ki ne? Murmushi Fati ta ce, Abuja wallahi. Anti Fa'iza ce ke nema na, kin san cikinta ya girma. So maybe aiki zan taya ta. Sai da ta ce, za ki taya ta ko za mu taya ta? Ke ma kin san baki nufi gaskiya ba wallahi. Nufin ke kaɗai za ki tafi ki bar ni a gidan nan? Ne ba wallahi. Da wa zan riƙa hira? Please sister, kar ki je, na san mom ba za ta bar ni na bi ki ba. Please kar ki tafi gidan, ba zai min daɗi ba. Wallahi kin san mom ba ta yadda mu hira da ita. Balle na ji daɗi. Fati murmushi ta don a yanda mom ta barta da ƙyar ɗin nan, don a yanda mom ta barta da ƙyar ɗin nan, ba ta tunanin za ta mai hana ni zuwa Abuja sai Allah. Dafa kafaɗar Jidda ta ce, sister, kar ki damu, insha Allahu ba zan ma kai sati ɗaya ba, kar ki damu kin ji. Akwai waya, za mu riƙa waya ko da yaushe. Kuma ko da yaushe za mu riƙa chatting kin ji. Faɗa min in na je me zan siyo miki. Ajiyar zuciya Jidda dai ta ce, ba damuwa. Allah ya kai ki lafiya ya dawo da ke lafiya, amma dan Allah sister banda zuwa party. Kin ga abin da ya so ya same mu kwanaki. Fati jijjiga Jidda ta ce, sister uwar tsoro, kar ki damu. In ma banda abinki wa na sani a Abuja da zan je wani party? Abin da ya kai ni kawai zan yi in dawo gida, kin ji sister? Murmushi Jidda ta yi ta ce, sister, sai ka ce ban san ki ba sai dai in baki ji tasu ba. Sai dai na ce Allah ya sa abin da kika ce ya zama gaskiya. Murmushi Fati ta janyo wayarta ta tura wa Anti Fa'iza sako kamar haka. Anti Fa'iza, ban san da me zan gode miki ba. Mom ta bar ni, na gode sosai, gobe insha Allahu ina nan tafe. Na gode sosai anti ta. Nan ma tura wa Amin text ɗin ta yi ita ma kamar haka. Babe, komai normal fa. Gobe insha Allahu ina Abuja, sai mun haɗu a waya. Ni zan yi gaba. Na haƙura da flight ɗin, na hau mota kar asiri na ya tono. Jidda sai zuba take mata amma ta lura hankalinta na kan waya. Ɗagowa ta ce, sista, lafiya na ga kina ta faman danna waya? A ɗan firgice ta ɗago ta ajiye wayar tana murmushin yaƙi ta ce, ba komai sista. Abu nake dubawa. Jinta kawai Jidda ta yi ba don ta yarda ba. A zuciyarta ta ce in ta yi wari ta ji. Haka suka raba dare suna hira kamar ba za su ƙara haɗuwa ba. Fati ta ɓoye wa Jidda ne zuwa wajen fatin Amin don ta san dole ta yi mata faɗa. Washe gari tun da asuba Fati ta tashi ta fara shiri, Jidda na hango ta rabka tagumi a tsakiyar gado. Tana ta kallon Fati yadda take ta faman farin ciki. Gyaran murya ce ta ce, sista, wai da wuri za ki tafi ne? Na ga sai faman shiri kike. Juyowa Fati ta fuskar ta cike da nishaɗi, yanayin da ta ga Jidda ne sai ta bata tausayi. Ta ce, haba sista, ki yi haƙuri mana. Na faɗa miki ba zan yi sati ɗaya ba, zan ma dawo. Sai ka ce wacce in na tafi ba zan dawo ba. Na san za ki ji gidan ba daɗi amma ki yi haƙuri kin ji. Ajiyar zuciya Jidda ta sannan ta sauko daga kan gadon ta jawo trolley ɗin Fati tana haɗa mata kaya. Ta ce, shikenan sista, tunda kin min alƙawarin cewar ba za ki kai sati ɗaya ba, kuma kar ki manta kyan alƙawari cikawa. Murmushi Fati ta ce, kar ki damu, muna tare ai. Bari na je na faɗa wa mom na shirya, sai ki raka ni wajen fakin kin ji ƙanwata. Bene ta hau tana tufka gashinta domin kuwa ta gama shirinta, mayafi kawai za ta saka. Sallama ce ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Hango mom ɗinta ta a kan gado tana danna laptop. A zuciyar ta ce, mom an fara business kenan. Yau gidan tsit za ka ji shi. Ɗagowa ta ta kalle ta sannan ta amsa sallamar ta maida dubanta kan abin da take yi. Ta ce, lafiya dai ko? Fati cikin ɗarɗar ta ce, mom dama na shirya na ce bari na faɗa miki. Kallonta ta da kyau ta ce, wannan rawar kan fa daga ina yake? Yanzu za ki ce za ki tafi sai ka ce wacce ake kora? Ki kiyaye ni fa wallahi. Sai fa ki fasa tafiyar nan. Sai kuma ta yi ƙwafa alamun za ki sani ne. Jikin Fati ya yi sanyi ta ce, dama mom na ga ba kya son tuƙin dare ne, shi yasa nake son na isa da wuri kar dare ya mun a hanya. Yanayin yadda ta ga Fati tana yi da alama ta tsorata da mahaifiyarta ne. Sai maman ta ga bata kyauta mata ba. Gyaran murya mom ɗin ta ce, shikenan, akwai isasshen kuɗi a hannunki kuwa? Fati ɗaga mata kai ta ce, ina da 10,000. Mom ɗin ta ce, okay, ki duba durowa ta gefen gado ki ɗauki 20,000.
Ina tunanin ki ɗauki 20,000, ina tunanin idan kika haɗa da na wurinki za su ishe ki ko? I mom, za su ishe ni, na gode, Allah ya ƙara buɗi da nisan kwana. Amin. Ta ci gaba da aikin gabanta. Fati kuwa zuwa ta ɗibi kuɗin ta bar ɗakin, tana rufe ƙofar ta ce yes da ƙarfi. Mom ta ce me kike cewa? Fati ta yi saurin cewa mom, wallahi bigewa na yi. Ta yi saurin barin wurin. Bata zarce ko ina ba sai kicin. Ta ga mai aikin ta ce na Allah Ladi ɗan haɗo min shayi mai kauri, ina ɗaki, ki yi sauri fa. Ɗakin ta shiga ta ce kai sister, na gode sosai fa, har kin gama shirya min komai kenan. Bari na ɗan ƙara shafa powder kafin Ladi ta haɗo min breakfast. Na kama hanya kar ne dare. Kaɗa kai kawai Jidda ta yi. Tana cikin shafa powder Ladi ta kawo mata breakfast. A daddafa ta sha tea ɗin. Ta ɗauko handbag ɗinta ta ce yauwa sister, miƙo min purse ɗina kar na manta. Bari na kira Musbahu mai gadi ya zo ya ɗaukar min trolley ɗina. Jidda ta ce no sister, ba sai kin kira shi ba, bari na ɗaukar miki. Zan iya, mu je kawai. Fati ta ce okay. Ta yi gaba, Jidda tana binta a baya, suna zuwa wurin motar Fati ta buɗe boot. Jidda ta saka mata trolley sannan ta rufe boot ɗin. Fati zagayawa ta hau wajen tuƙi. Ta ce to sister, ni zan wuce, ai mana addu'a. Jidda ƙoƙarin mai da ƙwallon idonta ta yi, ta yi murmushi ta ce shikenan sister, Allah ya kai ki lafiya ya dawo mana da ke lafiya. Please sister, ki kula mun da kanki kin ji. Murmushi Fati ta ce ba komai, insha Allah komai normal zai zama. Sai mun yi waya. Ina sauka zan kira ki, bye. Haka Fati ta ja motar ta, Musbahu mai gadi ya saurin buɗe mata gate. Kar ya yi laifi. Gashi ana kiran ka, cewar Jafar ya miƙo mishi wayar wanda idon shi yake a lumshe. Ya ce wa ke kira haka? Ba na ce ka daina kawo min waya ba? Duk wanda ya kira ka ce masa bana kusa. Sa ka gafarce ni, wallahi shugaban ƙasa ne ke neman ka, ya ce da kai yake son ku yi waya. Miƙo hannunsa ya alamun ya bashi wayar. Miƙa masa wayar ya ce masa je ka, zan neme ka. Hello, kawai na ji ya ce ya banko ɗakin. Babu wanda ya san me suke cewa. Fati kuwa bata tsaya ko ina ba sai a Sokoro Road. Anguwa ta masu kuɗin gaske. Tsarin anguwar tsarin Turawa ne, domin kuwa Turawa ne suka gina ta. Wow kawai na ce domin anguwar ta tafi da ni. Wani danƙareren gida na ga ta nufa aka wangale mata gate ɗin. Gidan ya tsaru, komai na gidan abin burgewa ne. A parking space ta je ta yi parking ɗin motarta ta fito. Ihun wasu ƙananan yara na jiyo wanda shekarunsu ba za su wuce 5 zuwa 7 ba. Oyoyo Anty Fati kawai suke cewa. Wata haɗaɗɗiyar mata na gani ta fito da ƙaton cikinta tana ta faman zabga murmushi. Ta ce welcome daughter, na ga kin yi saurin zuwa, na ɗauka ai sai dare. Kai Anty Fa'iza, sai ka ce baki san mom ba ta son tuƙin dare ba. Haka ne, na tuna autar mominta da dadinta. Tab, ni ce auta, Allah ya kiyaye, Jidda zaki ce. Haka suka jera suna ta faman zabga hira kamar wasu ƙawaye. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.